Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai ba da magunguna da tsirai da itatuwa domin samun lafiya a jikinmu da kuma iyalanmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora a duk inda muke, ya kare mu, ya haɗa mu da alkhairansa, ya kare mana dukkanin sharri. Amin summa amin. Ga mai buƙatar ƙarin bayani ko tambaya zai tuntuɓe mu daga ƙarfe 1 na rana har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Mutanen da suke Saudiya, muna muku fatan alkhairi. Ku yi haƙuri, akwai shirye-shiryen da muke musamman domin tura muku magani. Muna so ya zamanto abin ya yi sauƙi ne, ba wai ya tsawwala ba. Magani ba a yi shi wajen a tsawwala ma al'umma ba, a an yi shi ne domin a samu waraka. Tabbas kuna da buƙatar magunguna, mun sani, musamman abin da ya shafi sanyi. Duk da ku ba sanyin kuke tunkara ba, kun san abin da nake nufi. Kun san abin da kuke kira na akai kuna so. Amma duk da shi ɗin ma mai kyau ne, amma ku tunkari sanyin nan, akwai sanyi sosai a jikunanku. Amma da yake shi wannan abu ne wanda ake gani a zahiri, to shi kuka fi so, ba damuwa, za a baku. Kuma muna nan muna shirye-shirye ta yadda za mu ga mun tsara muku shi ya zo cikin aminci. Muna samun wannan hanya za mu kira, za mu yi sanarwa a nan a YouTube, musamman ku da kuke da yawan masu buƙatar wannan maganin da muke magana a kai. Allah shi datar da mu. Uwar gida, barka da rana. Muna muku fatan alkhairi. Abin da ke tafe da ni yanzu a wannan shiri shine zamantakewa da cikin gida, musamman abin da ya shafi mace da kishiyarta da kuma mai gida. To shi dai zama na kishiya abu ne wanda ya zamanto mai tsohon tarihi. Mata su suka mai da shi kishiya, amma abokiyar zama ake faɗa, ba kishiya ba. Duk duniya ba wanda yake son kishiya. Allah da kanshi ya ce bai son kai mishi kishiya. Kar ka haɗa shi da wani. Kar ka haɗa shi da wani. So kishi shine ya zamanto ka yi kishin akan abu mai kyau, akan abin da kake so, ba wai da ƙiyayya ba. Akwai wani sahabi lokacin manzo Allah sallallahu alaihi yanda yake bibiyan matarsa yake kishinta. Sahabbai suka fara magana a kai, kai wane yana da kishi wane. Manzo Allah ce kuna ganin wane yana da kishi, to ni na fi shi kishi. Akan ƴaƴanka kai kishi, akan ba wai sai mata ba, ƴaƴanka na cikinka kai kishin su. Domin kishin shi ne ba ka son wani maɓarnaci ya tunkare su ko ya raɓe su, ka yi kishin su. Kai kishin ƙannenka, ba kuma sai mata ba. Kai kishin abokananka, Kai kishin iyayenka. Duk wanda kaga ya raɓo su zai cutar da su ko zai zo ya alaƙanta musu wani abu mummuna, yi ƙoƙari kai kishi, ka daƙile wannan abu. Shine ake nufi da kishi, amma ba irin kishin ku ba, ku Hausawa. Ke an auro ki gidanku, lokacin da aka auro ki ke kaɗai, mamanku ita kaɗai ne a gidan? Ki je ki tambayi mamanki ko da sauran sun mutu, mama ku nawa ne baba ya auro? To ke an aure ki sai ki ce ba za a yi miki kishiya ba. Ke wace? Wane? Yanzu matan da muke da su dankare yanzu haka ba mazaje, an kashe mazajensu, an ba su da 'ya'ya da kaza. Wa zai aure su? Aljanu ne za su sauko su aure su a sama ba mutane ba. To ke kin ce kara aure su, ke ki kadai zaki zauna a cikin gida. Za ki haifi yaran ki ai mata gaban ki, Allah ya baki yan mata guda shida duka mata. Ta ƙarshen su ma za ta iya goya ki ba maza, sai mu gani, sai ku yi ta zama. Shi aure kamar yadda nake gaya muku, ana aure ne domin ibada, la ba al'ada ba ne, ibadatullah. Ana aure ne don ibadan Allah, a bauta ma Allah, ba wani wai wani kuɗi da wani abu da wani kasumba da wani ki ta wani ya kekeniya ke ba wata ta isa shiga gidan nan in dai ya ce sai dai bayan ranki wajen. To gama na ƙara, in kin yi shekara 50 ne na ƙara miki 55 ko na ƙara miki 100 ya zama 150.
Ki gama su, ƙarshen ki ƙasa za ki tafi, ki je ki riɓe, ki lalace, kuma ki tashi gaban Allah, Allah ya tambaye ki abin da kika yi. Wannan shine. Ke gidan malamai kin san su, ke ne duk wani malami da kika ji labarin shi za ki kama hanya ki tafi. Kin shanye mijinki, an baki asiri, kin zo kin sa mishi abinci ko kin sa a wani abu kin jefa a ruwa ya tafi, wai da mijinki da abin da kika ce shi zai yi, sai me? Kar ya ƙara aure. Allah zai turo mala'ika ya ɗauke ranki, ki tafi ki mutu, kuma a kan gadonki ya auro yarinya ya shekara 15 kuma ya kwanta da ita a ɗakinki. Mata, ku shiga taitayinku, ku dawo hankalinku. Babban asirinki shine halayenki da ɗabi'unki da kika samu a gidanku, shine asirinki. In kika iya mu'amala da ladabi da biyayya da tausasa murya da iya kalamai wa miji, shine asirinki. Mutane za su ta cewa yana mata wannan ta shanye shi ne mai, a'a, halinki ne, halinki ne o. Kuma shi mai adalci ne zai yi adalci. Amma ko Allah cewa yayi babu yadda za a yi ka daidaita san su a zuciyanka, ba zai yiwu ba. Ko kana so ba zai yiwu ba. Wai a ce matanka ko 'ya'yanka wai ka daidaita su ka ce duka son da kake ma wannan shi ba zai yiwu ba. Zuciya tana son mai kyautata mata, mai alkhairi. My love, my sweet, my husband, you are welcome. Barka da zuwa, marhaba baka, barakallahu fika. Duk abin da ya kawo ki sa albarka. Ki rungumo kafaɗan shi ku shigo gida, kina shafa gemun shi. Sorry, sorry, sorry to say, in yana da gemu babu, kina share mai ƙura, ki ɗauko in gyale ne a jikinki ki cire ke, oh my God, ka yi zufa. Sorry my love. Ki kawo shi, wallahi azim duk wani bakin ciki da ya ɗebo a waje, idan kika yi mishi wannan tarariyan, ko an ce za a hanging ɗin shi ne a ranar, wallahi sai temperature ɗin shi ya sauka. Amma ke dan an ce za a yi kishiya, kin mutu, ke kin zan kashe, zan balla, zan yi miye. To zo ki zauna a duniya, zauna a gidan. Kishin ku na hauka, eh, na faɗa wa, kishin ku na hauka ne mata. Gyara kanki, ki saukan ma da kanki ni'ima, ki gyara duk wani abu na jikinki, ki iya kwalliya da magana da abinci. In an ce ki yi, ki yi, in an ce ki bari, ki bari. ‘Ya'yanki su koyi wannan a wajenki, su ma in sun je wani gidan haka za su yi. Ina warning ɗinmu maza, maza ma ba mu da mutunci, ba mu da kirki, amma kuma kuna contribution na abin da mazaje suna muku. Sai kun kiyaye, wannan shine kishi. Asiri ba shi ba ne, ba zai kai ki ko'ina ba, 'yar uwa. Asiri ba zai kai ki ko'ina ba. Sihiri ba zai kai ki ko'ina ba. Adalci da mutunci da imani da amana da muru'a. Ku samu zuciyanku, ku sa mishi natsuwa, ko ibada za ku yi. Duk cutarwar da namiji zai muku, ki tsaya kan gaskiyanki, Allah zai taimake ki, ibada kike yi. Amma kishinku ya ɓaci. Akan kishi wannan ta kashe wannan. Akan ki yanzu gashi nan zaka gani a kafafen yaɗa sadarwa. Na kashe ta ne. Me taimaki wata wai an kama ta. Wai ta sa ma ƴar kishiyanta wai abinci. Wai a abinci, bera ta ci abinci ta mutu. An tambaye ta me yasa kika yi haka? Wai ai lokacin da za a auri uwarta wai sai da aka sake ni. To an sake ki yanzu baki dawo ba. Baki dawo ba. Amma kuma wai tare suka ci abincin, amma ta ɗibo abun ɗin ɓera ta sa a gaban yarinyar ta ci ta mutu. Kawai saboda lokacin da za a aure mamanta an sake ta, kuma gashi ta dawo gida. Nonsense. Abun yana ban haushi. Muna yi don ku ne, muna tausaya muku, ina so a riƙa tausaya muku, a riƙa jawo ku a jiki. Ku masu daraja ne, Allah ya ba ku daraja mata. Amma kuna yin irin wannan kishi ba kyau. A sassauta shi, a yi na addini. Gidan Manzon Allah an yi kishi ba irin naku ba wo. Me za ki je ki ce ki ba malami ya yi don a kashe kishiyanki ko a haukatar da kishiyanki ko a yi meye, a yi meye, ko a mallake miji ba ruwan shi da wancan ɗakin. Duk abin da ya samu wannan ɗakin. Wannan kayan ina za ki kai shi ranar lahira, wannan haƙƙin? Uwar gida, barka da rana. Uwar gida, ki buɗe idonki ki farka. Ku yi kishi na addini, na sunna na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka datar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da ku, Allah ya sa ku ji abin da muke faɗa muku. Ma'assalam.